Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku. Da yawa mutane suna kasa bambancewa meye basir. Da yawa mutum daga ya ji cikinsa yana ƙugi ko yana ciwo sai ya ce basir yana damunsa, amma da yawa wasu cututtuka suna kama da basir, kuma yana cutarwa da yawa. Yakan sa sha'awar mutum ta ɓangaren jima'i ta ɗauke, yakan sa ciwon ulcer domin yana hana cin abinci, yana kuma kawo wata cuta wadda ake cewa sha'awatul kaziba, shi ne mutum da ya fara cin abinci sai ya ji ya ƙoshi. A samu shibtu a rinƙa haɗawa da zuma ana sha, a kuma rage kaɗan a rinƙa cusawa a dubura, a dinga shan habbatus sauda safe da yamma, ko zuma ko kuma man zaitun, suna maganin basir sosai. A samu za'afaran a daka shi, a haɗa shi da ƙwanduwar ƙwai ɗanye, a rinƙa sha safe da yamma, shi ma yana maganin basir. A samu waɗannan mahaɗan, na ɗaya fulful, na biyu kuma citta, sannan na uku tafarnuwa, sai na huɗu gishiri. Sai a daka su waje ɗaya, a rinƙa ɗibar cokali ɗaya ana haɗawa da zuma ana sha sau ɗaya da safe da yamma.